Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidiyon mu na uku na godiya ga masu bibiyan mu, masu sauraron mu da kuma subscribers mu. Mun gode muku da kai mu mutum 107, ko kuma in ce 100 da ɗoriya a shafinmu na YouTube. Kar ku manta ku dinga ku yi sharing, ku yi subscribing da abokanku. Zan yi bidiyo, wannan bidiyon zan yi shi ne akan zaɓen kyamara, ko kuma in ce shin kyamara ce kaɗai take sa hoto ya kyau? A'a, shin megapixel kaɗai ne yake sa hoto ya kyau a waya? Shin idan na tashi siyan waya ina so ta min hoto mai kyau, shin zan damu da 8 ne megapixel ɗinta? A'a, 13 ne, 16 ne, 20, 21 har zuwa 108 shine abin damuwa na farko, ko kuma me? To, abubuwan da suke sa hoto ya kyau a waya suna da yawa. Abubuwan da suke sa hoto ya kyau a waya suna da yawa. Akwai na farko ita kanta kyamarar, sannan akwai processor. Bayan processor akwai shi kanshi software din, da kuma shi kanshi na akwai, bayan wannan akwai shi kanshi kuma application, da kuma wani kamfani ne suka yi wayar. Za ka ga kamar Android, ai duk Android ne, Android duk Android ne, haka ne, Android Android ne, amma ka sani kowanne yana da nashi UI din. Bayan a ce foundation duk da za ka yi akan ƙasa za ka yi shi, to akwai sauran abubuwan da suke hawa kai wanda suke determining kyan hoto. Me yasa zaka dinga gani kamar a ce a'a, yanzu zaka ji a irin wayoyin da aka fi amfani da su a gari, zaka ce Infinix tana da kyamara sosai. Me yasa? Saboda software sun damu da kyamara. To amma dai ku sani na farko, kamar yadda ɗazu na faɗa cewa processors kusan kashi huɗu ne. Processors wanda aka fi amfani da su guda biyu ne wanda kusan kowa ya yake amfani da su. Akwai MTK, wanda ina ga kamfanin Taiwan ne suke yin MTK, sai Snapdragon, kamfanin Qualcomm, wannan kamfanin America ne, sai kuma Exynos, wannan kamfanin Samsung ne. Wanda ya san kamfanin Samsung, kamfani ne wanda yake ƙasar Koriya ta Kudu. Sai kuma Kirin, wanda shi kamfani ne na Huawei suke yin sa. Huawei suna sa shi a wayarsu kaɗai suke sa nasu, Samsung suna sa nasu kaɗai a wayarsu ne, Qualcomm da MTK su ne ake sa su a wayoyi da yawa. Idan zaka sai waya ka damu da kyamara, idan dai kyamara ne abin da ya dame ka, ka tafi ka sa MTK a gefe daga farko, ka fara tafiya ko Snapdragon ko na Huawei ko ka tafi na Samsung. Su ne wanda zaka kusan zaka sun bi wancan wayoyin kyamara. To sai kuma maganar screen, ko kuma in ce sai maganar da za mu yi akan menene ma megapixel da kan shi gaba ɗayansa. Me megapixel gaba ɗaya, me megapixel? Idan ka taɓa ganin mai zane yana zane a takarda, za ga sai yayi wasu gidaje ƙana ƙana, kamar in ka ɗauki littafin da ake kira littafin maths, za ga yana da wasu gidaje, yan gidaje ƙana ƙana, kamar in ci akwatuna ƙana ƙana, wannan shine pixel. To irin wannan box ɗin guda 1024 shine megapixel ƙwaya ɗaya. To in ka samu 13 megapixel, me yake nufi kenan? Yana da akalla pixel miliyan 13, shine 13 megapixel kyamara. Haka haka har zuwa 108. To idan ka damu da waya mai kyamara, kamar yadda na faɗa, ka tafi Snapdragon, Exynos da abin da an ka damu da kyamara da Kirin, wayoyi masu wannan processors ɗin. Za ka iya ganin yau misali ina amfani da Redmi Note 8, kana amfani da Redmi Note 8. Akwai application ɗin da Redmi Note 8 take zuwa da shi nata na kyamara wanda kamfanin Mi suka yi, ko kuma wani wanda ake sawa ana ce mai Gcam. Idan ka ɗauki hoton Gcam ka haɗa shi da hoton nata native app ɗinta, za ga na Gcam ya fi nata. Me yasa? Saboda wancan kamfanin Google ne suka yi shi. Kamfanin Google kuma kowa ya san girman shi a duniya. Babu kamfanin da ya kai kamfanin Google daraja a duniya, saboda shine kamfani da ya daraja kamfanin ya fi dala triliyan 1, daga shine sai kamfanin Apple. To saboda haka kaga kwarewar da ƙarfin da sanin abin ba ɗaya ba ne, kuma da daɗa Android ma gaba ɗaya dama na Google ne.
Wannan dama kamar da na faɗa, software ma tana tasiri. Kun ga yanzu anan software ta mu ta yi tasiri. Gcam, idan kana son hoto mai kyau, bana tunanin yanzu a Android gaba ɗaya akwai hoto, akwai kyamara, akwai hoto, akwai application na hoto da ya kai Gcam kyau. Secondly, in ka ɗauki screen kuma, in kana so ga clarity na screen, screen ya rabu kaso biyu. Akwai AMOLED wanda aka samo shi daga LED, light emitting diode. Akwai LCD, IPS technology wanda aka samo shi daga jikin LCD. AMOLED, LED wuta ce, light emitting diodes wasu ƙana ƙanan globes ne ake jera su, ake fitar da su zama screen. Duk screen da ka gan shi mai fingerprint a jikin screen, a jikin screen fingerprint ɗin shi yake, AMOLED ne. Za ga hoton shi ya fi na wanda fingerprint yake baya ko gefe ko ƙasa jikin button. Duk wannan wanda gan zuwa nan, wannan IPS technology ne, LCD ne. Kuma ɗaya daga cikin advantage ɗin AMOLED shine bai kai LCD jan wuta ba, in the sense that shi haskensa da komai a haɗe yake wuri ɗaya, a dunkule yake gaba ɗaya, a dunkule yake a jikin abu ɗaya. Touch screen, haske, screen, duk a haɗe yake. Shi kuma LCD, touch screen daban, screen daban, haske daban. Shi yasa zaka ga cewa idan ka fasa touch screen ɗinka na waya, glass ɗin saman nan, touch screen ɗinka yana na su Tecno, Infinix, ko kuma duk wata waya wata touch screen ɗinta ba a jikin screen yake ba, ake iya canja shi shi kadai ba ta an canza screen ba. Amma kar duk wanda screen ɗin take jiki a haɗe, zaka ji an ce sai ka canza screen gaba ɗaya, kuma yana da tsada. To, ina ga iya abin da ya kamata a ce zan tsaya a kai kenan akan kyamara. Insha Allahu, idan muka sake samun wani update akan kyamara, za mu dawo mu sake magana akan bidiyo na kyamara mu advance. Wannan kamar a ce basic kenan akan zaɓen kyamara. Insha Allahu, duk lokacin da za mu bidiyo na gaba, za mu haɗo muku da wannan bidiyon na baya a comment, saboda duk wanda bai kalli na farko bai kalli na biyu, ya wanda bai kalli na farko bai kalli na farkon, nan ya kalli na biyu. Sannan ku sani, da zan magana megapixel. Menene megapixel? Kamar yadda na faɗa, mun yi magana akan mece ce ita kanta mega a wani bidiyo da muka ne storage devices, wato na'urorin ajiya na Hausa, wanda zan sa shi a cikin description insha Allah. Na ku Salim Salisu. Kar ku manta ku subscribing, ku danna ƙararrawa dan samun bidiyon mu duk lokacin da muka yi. Jazakumullah. Mun gode da kai wa mutum 100. Muna fata Allah ya bar zumunci. Muna fata za ku sake taimaka mana wurin sharing videos mu. Muna fata za ku sake taimaka mana wurin kiran abokan ku su subscribing a channel ɗinmu don mu samu ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan abin da muka fara. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullah. Sai an jima.